Ɗorewar rayuwa sai da ingantaccen abinci. Abincin ma suna ya tara. Domin samun cikakken lafiya mai inganci, dole ne a samu nagartacce kuma ingantaccen abinci mai ɗauke da sinadaran da ke gina jiki. A garin Sokoto, birnin Shehu, muna da shago ɗaya tilo inda zaka je ka ci abinci kamar kana a gidanka. SS German Food Restaurant, nan ne zaka je ka samu abinci da ake sarrafa shi cikin yanayi na tsafta. Ga kuma ɗanɗano mai inganci da zaka ci ka kashe ƙawar da bakinka ke kwaɗaita. A shagon SS German Food Restaurant muna da abinci kala-kala nau'i daban-daban, kama daga abincin gargajiya da na zamani, kai har da ma irin na ƙasashen waje. A SS German Food Restaurant muna samar da abinci ga 'yan gida, kai har da baƙi. Muna yi maka oda ta je ta same ka har a masaukinka. Ba mu tsaya nan ba, ina masu bukukuwa na musamman, muna shirya muku abinci domin bikin suna ko aure ko taruka na musamman, haɗa da taron siyasa. A kamfanin SS German Food Restaurant muna da ma'aikata da sun kasan mutuncin jama'a da za su karɓe ka cikin haba-haba da karamci. Shagon muna nan a unguwar Gayu, shiya Sahara, dab da babban filin wasa na Giginya Memorial da ke nan Sakwato. Domin ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu ta wannan lambobi: 07034824042. Kamfanin SS German Food Restaurant, muna yi muku lale marhaban, sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci a yau, wannan rana ta Lahadi, yau a 16 ga watan 8, miladiya 2026. Da kasancewar ku a cikin wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga wadda ke kawo muku a wasanni na gargajiya, musamman ga abin da ya shafi dambe, wanda yau ma kuma gashi Allah subhanahu wataala ya sake kawo mu daidai wannan lokacin. Wanda kamar yadda kuka sani, tun jiya da dare na yi programming da na gabatar da wasu dambaye da za a buga a Marabar Yanya, wanda yau to yau tabbas an yi dambe Marabar Yanya, amma Jamus wallahi yau ba su sha da daɗi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi wannan Lahadi bakan Lahadi ce ga Jamus. Haka zalika an buga dambe didiye, wanda shi ma kuma insha Allahu duk dai su ne kamar da yadda na gaya muku, zan zauna in tattauna akan su yau, ko kuma in ce in kawo muku su ga gani da kuma bayani akan shirin wannan. Amma dai a kai tsaye shine ina jinjina ga dukkanin wanda ke kallon mu a faɗin duniya, duk inda kuke, Najeriya, kai kowa wace ƙasa ne. Ina yi muku fatan alkhairi, kyakkyawar zanto, fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Haka zalika ga masu tallafa ma wannan shirin nan gani ya tabbata, ko in ce yake zuwa muku nan, tun daga masu ba da shawara, masu hannunka mai sanda, ƙalubale da dai sauransu, har masu ɗauka wayanda kan iya ɗauko wani abu su ba da su ce gashi a sa data ko wani abu. Su ma ina jinjina musu, wanda daman sai da ku muke. Dambe wanda zaka zo ka aza nan sai in kallo su ne kai. Haka zalika dambe ma wanda ake gidan dambe, yan dambe su yan kallo su ne dambe. Don haka ina jinjina ma kowa. An yi dambe a tsakanin Bahagon Ramadan da shi da Sangon na Bahagon Alka'oje, wanda a Sangon na Ka'oje shi ya bige Bahagon Ramadan a one shot, zance mu kumus ɗaya. Wanda a dukkanin wanda ya kalli sharhin da na yi jiya, alhamdulillah, yana godiya ga Allah. Ko kai ne shugaban marasa, ko kai ne shugaban makiya Shagon Niga, ka je ka kalli sharhin da na yi jiya da daddare da hasashe na akan damben Bahagon Ramadan da Sangon. Ka je ka kalla, ko ba ka ƙaunar Allah, wallahi kai ka san Shamsu Shagon Niga ya san dambe. Alhamdulillah. An yi dambe tsakanin a Autan Mamman da Bahagon Jan Wuya, wanda wannan abin ya ba wa kowa mamaki. Wallahi gaskiya ni kenan abin da ya ɗaure mun kai, amma me sau da yawa abin da za ka yi tunani kenan, abin da Allah ya tsara daban, wanda shi ma dai za mu je mu gani. Haka zalika an yi dambe a tsakanin Mahaukaci Shagon Babba shi da Yar Mage, da Yar Mage bige shi, wanda a jiya abin da aka tabbatar shine za a yi tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da kuma a Yar Mage, wanda wannan akwai abubuwa waɗanda ake wani lokacin ba su kamata ba. Shi wani adam ba wawa ba ne ba. Dan Allah, dan girman Allah, dukkanin wani mai wani gidan dambe, dan Allah, dan darajar manzon Allah, duk mu yanzu nan sau da yawa mu wani lokaci mu ake sawa ƙarya. Ba a yadda ka yi posting, Ka gaya ma mutum ga damben da za a yi wane, zan zo in ce za a yi dambe wuri kaza, an zo ba a ga. Yau na tashi da dubin za a yi damben nan, yaron nan Bagon 'Yan Sanda muka yi da shi da safe yau, yake ce mai yana gida. Ni kuma zuwa na zo nan na yi sharhi, na aza abubuwa. Tsakani da Allah, hakan tsakani da Allah a riƙa kwatantawa. Haka zalika na zo daga sauka dambe tsakanin Dogon Messi da Dogo Mai Takwasara, shi ma muka zo duk aka sanar, wanda kuma duk wayannan kaga ba a yi su ba. A wanda a halin yanzu dai, kafin komai bari mu je, jama'a ya haƙuri, bari mu je mu ga a ainihin a yadda wannan damba suka kasance, sannan sai mu dawo ganin menene zan faɗa. Ina da magana mai ƙarfi kuma.
Dambe na farko da zan fara magana akan shi, kamar yadda kuka sani dai, to shine dambe a wanda aka gabatar tsakanin Bahagon Ramadan da kuma Sangom na Kaoje, wanda wannan dambe ne wanda kun san an daɗe ana jiran shi, wanda na gabatar da shiri a jiya. Ku duba yanayin damben da farko Bahagon Ramadan ya fara yi Sangom na Kaoje. Ku iya duba ku ga har da kafa sai da Sangom ya yi da komai, amma dai me ba yadda za a yi ya taso ya zo mashi Bahagon Ramadan. Ni dai yana rasa masaniyan ne, idan da haka aka ci gaba da yi, to lallai lallai kila sai dai a tashi a can jaras. To abu kuma kusan daman idan Allah ya riga ya kaddaro abu, wallahi da yadda kai kasan. Ku duba Sangwam ne ya hada kafa ya yi ƙasa. Ku duba korar da Bahagon Ramadan ya je ya kai mara, ya sa ya kwantawa ƙasa. Ku tsaya, Sangwam yana zuwa. Ku tsaya ku ga Sangwam yana zuwa. Wallahi tallahi billahi, Bahagon Ramadan ya fi Sangwam ƙoƙari a wannan damben. Wallahi Bahagon Ramadan ya fi Sangwam jarutaka a wannan damben. Ka duba ga ka je ya je, ko kai ne shugaban makiya Shamsu Shagon Diga na duniya, kai ka san wallahi Shagon Diga ya san dambe. Ni dai na san idan haka za a yi ta na san da wannan ma, wallahi banda wannan ban san wata hanya kwara ɗaya a dambe wallahi da Sangwam zai bige Bahagon Ramadan ba, banda haka ɗin nan da gani tun jiya kanin wanda zai. In ma baka saurari shiri na ba jiya din, ka je ka gani. In ma baka saurara ba, ka je ka saurari shiri na, bayanin me ne da game da wannan damben, bayanin me ne game da wannan damben. Dole dole wallahi ko baka so na ka san na san mi nake akan inda akan harkar dambe ne. Haka zalika wannan damben mun gaya muku shi tsakanin shi a Yar Mage Baki Daɗin Goyo da kuma a Bahagon 'Yan Sanda, wanda kuma yau da aka zo sai muka ga ba damben da aka yi kenan ba, inda aka yi dambe ne a wato da shi Yar Mage da kuma a Mahaukaci Shagon Babba, inda mahaukaci yau ya yi haukar tasu, kuma wallahi haukar ta yi tasiri, wanda saboda ita ce ta jama ta ƙara yin musannadin bige a shi Mahaukaci Shagon Babba, wanda duk dai a nan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke Marabar Nyanya aka gabatar da wannan damben, wanda ku duba yadda Yar Mage na dukansa. Yar Mage fa ba ƙaramin ɗan dambe ne ba, ya san maduka. Ku duba ya za a yi karɓa bin mutum a dambe haka, duk da shi ya tashi yana complain, amma magana ta gaskiya ita rayuwa kulle shi ne yayi. Damben da ya fi kowa ba wa kowa mamaki, har ni nan nake da magana akan shi, wallahi shine damben Autan Mamman da Bahagon Jan Wuya. Dukkanin wani abu da zaka tunani cewa wai Bahagon Jan Wuya zai iya bige Autan Mamman, ba za ka kawo shi kai tsaye ba. Dalili kuwa saboda duba da matsayin Autan Mamman a dambe. Amma me dukkanin yadda kake tunanin jaruntakan mutum, wallahi bai isa ya kauce abin da Allah ya kawo mai ba. Amma ne lalle lalle akwai abin da ke ƙasa, wanda ni dai tabbas tabbas wallahi sai na magana ci, sai na fidda wannan, sai na fidda damban tsirara kowa ya gan shi insha Allahu, wanda Bahagon Jan Wuya ya bige Autan Mamman, wanda wannan zan ce yau dai yaƙi ya ɓaci ya ci manyan bayi, in ji Baba Ɗan Ana ce wallahi ya ko in ce kakama, yaƙi ya ɓaci ya ci manyan bayi. Wanda ka duba irin kamar yanayin damben, ka duba yadda damben ya zo, wanda a da lokacin da wannan yaron ya taɓa Autan Mamman a matsayin Autan Mamman na professional, yawwa, a nan ɗin nan bai kamata Autan Mamman ya ci gaba da shiga shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi tallahi billahi masheki ya sheƙo yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, kai jama'a, kai jama'a.
Wai to ni ma tambaya ta, shin daman irin wannan kisan ga igiya dama ana ba da wannan kisan? Dama kisa na ga igiya dama ana ba da kisan kenan. To Allah ya sauwaka. An buga dambe dai, ku yi haƙuri, yanayin dambe kamar yadda za ku gan shi ba samu full video din ne ba. Wato dambe ne dai wanda a gidan damben DAD aka gabatar da wannan dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu, gashi nan kamar yadda kuke gani, da kuma ɗan Yalon Tula, inda Dogon Bahagon Zayyanu shine ya shimfiɗar da ɗan Yalon Tula a cikin gidan damben a DAD, wanda wannan ba ƙaramin abin farin ciki ne ba, duba da yadda gidan damben DAD gashi nan an dawo ana gabatar da dambaye. Na ji daɗi kuma ina yamma masu wannan gidan damben a addu'a, Allah Ubangiji ya taimake su kuma Allah Ubangiji ya sa a ɗore. An buga dambe tsakanin Sarari da kuma Bahagon Alkansila Ƙarami, wanda nan ne shi Sarari ya bige Bahagon Alkansila Ƙarami, wanda idan ba za ku mance ba, Sarari yana daga cikin ma participant ko kuma ya ce wanda ke cikin damben mota a damben gasa wanda ake gabatarwa na nan cikin jihar Sokoto, wanda shine ya fidda Bahagon Rambo, wanda kamar yadda kuka ga Tambuwal ya yana su hukunce hukunce mafi yawa wayanda ba su nan a gaskiya an fidda su yawwa, amma shi dai Sarari abin da aka samu tabbaci zai dawo ya dambansa. An yi dambe tsakanin sha'aike, wato na wuta wuta, da kuma Dogon Bahagon Zayyanu, wanda wannan damben kamar yadda kuka ga an sa baza, wannan ke nuna cewa dambe ne na gasa, inda dai an yi mugun mugun ɗauki ba daɗi, saboda a kusan minti 6 da wani abu aka yi ana wannan damben. Daga baya dai inda shi Dogon Bahagon Zayyanu ya yi bayani na cewa abu ya shige mai a ido, wanda shi kuma sha'aiki ya yake ce ma a shi ba gobirin guru ma da wancan ba zai iya ba, kai zo mu yi. Wanda dai a ba ƙaramin abin jinjinawa ba. Ni dai gaskiya na ji daɗin wannan abin. Dalili ko shine yadda na ga an samu wasu sun zo kallon dambe a wannan gida. Hausawa sun ce daga kin gaskiya sai bata. Bayan da na ga gabatar da sharhi na farko da na yi ɗazun, ina magana sakin shi ne, na dawo sai na sake kallon still damben a wannan damben na Autan Mamman da Bahagon Jan Wuya, inda akwai wani abu da na lura da shi wanda ita gaskiya kwara ɗaya ce. Wallahi Bahagon Jan Wuya ya bige Autan Mamman kisan da bai da gaddama. Dalili ko shine can a farko a inda position ɗin na fara kallo, tunani na cewar ga ya giya ya sarƙe yake ya doka shi, sai na fahimci a'a, da na kalle shi a ɗayan position sai na ga a shi yaron shi ya doki Autan Mamman. Autan Mamman faɗa ma igiyar yayi, faɗa ma igiyar yayi shi Autan Mamman, ba wai yaron ba wai yana a jikin igiyar ne yaron ya bige shi ba. Tsakanin da Allah ita gaskiya ɗaya, wallahi ya bige Autan Mamman. Amma dai tabbas tabbas akwai magana da na ce zan tabbas tabbas zan yi wannan magana ta wannan damben a tsakanin shi Autan Mamman da wannan Bahagon Jan Wuyan. Saboda me? Saboda akwai abubuwan da nake son in fidda wanda za ku ganta tuɓe tsirara, wanda a mu 'yan adam ne mun fi ƙarfin misali a yi mana a rena mana wayo da wasu abubuwa da dabaru. Amma dai menene, ku kasance da mu an jima dan ku sha mamaki. To madalla, alhamdulillah. Dukkan wanda ya ga wannan zai fahimci maganar da nake yi. Ko ba ka san Shamsu Shagon Niga, idan kana ƙiyayya da shi kamar me, ka san Shamsu ya san dambe. Banda abin da Bahagon Ramadan yayi, wallahi billahi babu yadda Sangwam ya iya da Bahagon Ramadan. Har kafa ka kalla, har kafa ya riƙa yi. Wallahi tallahi ni na san Sangwam ya bige Bahagon Ramadan. Wallahi sai in Bahagon Ramadan ya shirme wannan shirmen da ya yi. Allah ya kara ma annabi daraja. Sangon kuma yanzu dai abin da zan ce, Sangon ya ƙara kaiwa sama. Me nake nufi da kaiwa sama? Abin da ke nufi shine Bahagon Ramadan yana daga cikin wayanda ake tunanin cewa za su kawo Sangon matsala tsakani da Allah da yawan duniya. To yau kuma na san billa adadin mutane suna cikin farin ciki, musamman Gurmada, na ganin cewa wanda ake ganin cewa a misali Sangwam ai ana ci musu zarafi da cewa Sangwam yana tsoron Bahagon Ramadan. Yau sai gashi Sangwam ya bige Bahagon Ramadan. Kaga wannan ba ƙaramin su abun gidadawa ne ba a wurin su. Alhaji na fi Dogon Dila na garin Gusau, ina gaishe ka. Alhaji Sirajo a Sarki Gusau, ina gaishe ka. Alhaji na fi Dogon Dila, Alhaji Yahaya Baban Yara Sokoto, haka zalika Alhaji Sani Jamon, wanda alhamdulillah duk wayannan masu tallafawa ne don ganin wannan wasa ta gargajiya ta ɗaukaka, wanda kuma Su ba wai badawa suke ba, wai ba amfanuwa suke da dambe, a su dambe ke amfanuwa da su sosai. Ni na san da wannan kuma kowa ya sani. Alhaji Sani Jaman ba wai a nan a Najeriya ba, ba nan Sokoto ba, har abin da ya kai Kano kowa ya ga abubuwan da ya yi. Don haka fatan da kawai za ka yi ma duk irin wayannan mutanen, Allah Ubangiji ya taimaka musu, ya kara ma al'umma irinsu. Dukkan wannan nan bayan da aka yi, a ni dai akwai wani abu kwara ɗaya. Shamsu Shagon Niga, lokacin da na zo don yi magana, inda nakan yi muku bayani na cewa lalle lalle ni fa idan zan magana abu ba ɓoyewa nake ba. A dukkanin dan bayan nan da aka yi, alhamdulillahi an yi bige-bige da mun kuma shi dambe duk kaga wanda kaga ya bai fahimci cewa dambe kana iya bigewa ana iya bige ka ne ba, to ka ɗauka katon jaki ne, bai san me wasa ba. Da amma dai ina da magana zuwa an jima zan gabatar da shiri akan wannan magana. Idan ba za ku manta ba, sau da yawa nakan zo idan musamman a irin wannan lokutan nakan gaya muku cewa idan lokacin da duk mutum ke kallon cewa ya yi wani abu cewar wayo ne ya yi wa wani, ko kuma a ya shirya wani abu wanda yake dibin cewa ya yi wayo ne, wanda kuma a'a ai ba wanda zai fahimci me ya gabatar, maybe yana kallon kowa wawa. To dan adam ya wuce haka nan, kun san na sha faɗa, kuma mutane ke suke kallo wawa. Da haka a nan ni dai wallahi na da magana mai kauri mai girma gwaggwaɓa dangane da damben Autan Mamman da wannan yaron Bahagon Janwaya.